Barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da wata sabuwar ci, wato cin marhaba. Me ake nufi da marhaba? Amma kafin nan mu shiga cikin cin marhaba, ya durinki, ya buranka, wannan mai daɗi ɗin nan, wannan mai sanyi, wannan mai santsi ɗin nan, wannan ƙatoton buran, wannan ƙaramin bura mai kan lauje, wannan bura, oh, ina tunanin bura da yawa. Bari mu koma cikin abin da kuka san na fi iyawa, shine sai da zumbur shaka miki. Ka yi odar zumbur, yaushe rabonka da ka sha zumbur? Dukan ku kun bi kun lalace. Na san da cewa gwamnati ba daɗi, na san da cewa akwai matsaloli musamman a ƙasa ta Najeriya. Kawa mutane na Kanawa kun ɗan ja baya, na san da cewa abu ya ɓace kenan. 'Yan Borno kun ja baya, 'yan Minna, me yake faruwa? Hmm? Ƙasan ya yi zafi haka ne da uwar gida ba ta da muhimmanci. Ba za ka koma ba ka je ka ba ta yadda ya kamata. Anyways, yau za mu yi bayani akan cin marhaba da lale. To amma kafin mu shiga cikin cin marhaba, kun danna wa bidiyon nan subscribe, kun danna like? Hmm? It is very important ku danna subscription, ku danna like akan wannan bidiyo ɗin, saboda shi ne zai tabbatar min akan cewa ina da masoyan gaskiya. Banda haka, idan bidiyo ya maka daɗi, ka aje comment a ƙarƙashin bidiyon ɗin, so that zan ji daɗin kawo muku kayatattun shiri kamar yanzu yadda za mu shiga cikin bayanin cin marhaba lale. Me ake nufi da cin marhaba? Cin da uwar gida take wa mai gida idan ya dawo daga tafiya. Hmm? Ah, ko kun san da cewa akwai special ci da ya kamata mace ta yi wa namiji idan ya dawo daga tafiya? Kin san da cewa ya kamata idan ya dawo daga tafiyan nan, kin san ya kwashi gajiya, ba ruwanki da maganan gajiyan shi. Ai ya kwan biyu baki kwashi lada ba, sai ki yi ƙoƙari ki je yin aikin lada saboda ki samu biyan buƙata. Eh, ya za ki kwashi wannan aikin lada mai zumɓa-zumɓa mai mahimmanci? Na farko, ki tabbata akan cewa ruwan wanka ɗin nan yana nan yadda ya kamata ya zauna. In ruwan zafi yake so, ki sa mishi ruwan zafi. Idan ba ruwan zafi yake so ba, idan sai kin kai mishi ruwa banɗaki, ki je ki kai wa mai gida ruwa banɗaki. Sannan ki tabbata tawul ɗin shi yana nan, kin ɗan sa mishi kayan ƙanshi a jikin yana ɗan ƙanshi. Sannan ki tabbata akan cewa gidan nan yana nan a tsaftace tsaf tsaf. Ke karan kanki, idan dama ya yi tafiya ya ɗan kwan biyu ne bai dawo ba, a je a yi shaving. Eh, a yi shaving na can ƙasa, ki kankare shi, ki gyaggyara. Akwai mazan da suke son shi da gashi a tsakiya. Wani iri ne mijinki yake so? Ke kika sani da ke da durinki. Ke kika sani. Ke kika sani. Anyways, kamar yadda nake faɗa. Akwai yadda suke so da gashi ko ma ya ne dai, duk yadda mai gida yake so, a tabbata an gyara mishi wannan wurin ɗin up to taste na yadda yake son wannan wurin ɗin ya kasance. Saboda amfanin ki kenan. Mu gaya ma kanmu gaskiya, as ko African culture ko Kiristanci ko addininmu na Islama, duka namiji is the head, so dole ne ki koyi pleasuring ɗin shi. Dole ne ki koyi yadda za ki ci shi har sai ya fita cikin hayyacin shi, musamman in ya dawo daga tafiya ko daga wani gari. Kin gane abin da nake nufi, uwar gida? Na farko, idan baki sha maganin mata ba, kun san da cewa akwai maganin mata a nan ba? 30,000? Kun san akwai humra ba? Wanda idan kika sa a jikinki, yana so baya so, idan ya ji ƙanshinki, ko da gajiyan hanya zai hana shi cin gindi, a take zai ji buran nan ya miƙe rus rus, yana so kuma ya baki. Amma ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, ki yi order ta kan wannan layin kawai. Idan ba wannan layin wayan ba, kar ki yi order ta wani layi, because kin sani akwai mazambata, musamman yadda ba a gani ba kwana biyu ɗin nan akan social media. Kun san da cewa kenan akwai mazambata. Anyways, kamar yadda nake faɗa, marhaba da lale. Ya je ya yi wanka, ya dawo daga wanka, ki ɗan ce mishi ya kwanta, ki ɗan ce mishi ya juye. A wannan lokacin duk abin da kika gaya mishi yana so ya yi, musamman ma in shi ma ya tara ruwan ɗin haka yana jira dama sai ya kuna yin video call, kina ta mishi kwalelanka kwalelanka, kina tura mishi ɗan hotunan can wurin yana ɗan gani. Already dama kin riga kin tada mishi sha'awan shi ta waya, because yawancin ku mata ba wai in mijinku yayi tafiya kuma sai ku yi fuska. Ba za ku kira shi a waya ba, ba za ku tura mishi hotuna ba, wannan a wurin ba mai kyau ba. Mijinki ne na auren sunna, in baki yi ba wata a waje can banza za ta je tana yi.
Kai ki sai ɓata lokaci, ki duk abin da zaki saboda ki riƙe mijinki, ki kama shi carab. Zawarawa sun yi yawa, kwantai ire-iren mu mun yi yawa a gari. Ba na son baki labari, amma ni nake gaya miki wannan abu. So a ina muka saya? Ya je ya wanka ya dawo, kin zo kin mishi massage. Kin iya massage na kan bura? Kin iya massage na kan bura? To za mu shiga cikin cin marhaba part 2. Ku yi ƙoƙari ku mazan ɗin, ba yadda za a yi matanka ta ji daɗinka, ta gamsu da kai idan har kai baka iya gamsar da ita ba. So kuma idan ka san da cewa baka da ƙarfi, shi yasa nake nan. Akwai zumbur sha ka miƙe. Zumbur sha ka miƙe. Idan ka sayi zumbur, idan ka sha, buranka ya miƙe kenan, ka riƙa cin uwar gida kenan, ka riƙa kai mata bura zandal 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 zandal, za ka zama oga a cikin gidanka. Kuma kun san da cewa magani na certified ne. The only thing is in ka ce dole dole sai ka yi magana da ni, gaskiya wannan ne zai maka wuya saboda waya yana hannun ma'aikata. Amma duk inda kake a duniya muna tura kaya Germany, muna tura kaya America, muna tura kaya, ba inda ba ma tura kaya. Muna tura kaya UPS. Okay? In baka Nigeria. And then idan kana Nigeria, za ka tura kuɗi ta account ɗina na GT 0021642480, GT Bank, Munirat Abdulsalam. Idan ba ta wannan number ɗin ba, kar ku kuskura ko me za a gaya muku. In ba ta wannan bankin nan da na kira muku ɗin nan ba, kar ku kuskura ko da wasa ku tura kuɗin ku, saboda kun san da cewa akwai waɗanda za su iya su yaudare ku, za su iya su cuce ku, za su iya su ci amanar ku. Kun san abin da nake nufi, ya sha faruwa da yawa da sunan Munirat Abdulsalam, amma kun san da cewa ni amana ne, bana cin kuɗin ku, bana riƙe muku kayan ku. Kan amana ake yin kasuwanci. In dai kai order ta kan wannan number da ni na bayar da kaina da hannuna, za ka samu kayanka. Ta ya za ka yi ka samu kayanka? Turawa muke zuwa tasha. Muna da agents ɗinmu a kowane tasha. Park to park delivery ake yi, waybill. Idan aka tura maka, idan kana so kana iya yi ma su 'yan tashar ɗin magana, in akwai riders sai a tura maka kayanka. Haka ma naki uwar gida, farashin maganin maza 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 150 na ƙara girman zip. Kun san abin da nake faɗa. Kina fama da matsalar dryness, kina fama da matsalar rashin sha'awa, kina fama da wasu ƙanana ƙananan matsalolin da ya shafi mata, kina iya ki yi contacting na assistant ɗina. Ki gaya musu akan cewa za ki magana da ni, ki tura kuɗi a baki number na. Sauƙi. Ko ki order humra 10,000 duk garin da kike, kamar yadda na faɗa, ku bi ta wannan account ɗin da na kira daga farko. To, kar ku manta ku biyo ni a bidiyo na kashi na biyu saboda ku ci ƙarshen cin marhaba lale da yadda ake yin shi. Yana da amfani ku ji bidiyon nan zuwa ƙarshe saboda aka je aka cinye kuɗin, kar ku zo ku ce akan cewa muku talla daidai ba.